Ya yi bayani sunan littafin Sunna wa Min Shuruɗi Hada Qadiman wa Hadith. Ina iya tuna mun taɓa zuwa wajen Dr. Sani da shi ya duba wannan littafin kafin ya duba yake cikin abin da bai kamata a ce ana samu a duniya shine duba shi ne fasara. Ma'ana abin da wasu suka maimaita. To kuma gaskiya a Sani ya tabbatar da cewa babu fasara a littafin. Sannan kuma akwai shubuhohi da Malam Adam ya tattauna na ɗan Ƙur'ani zalla, wanda wallahi tallahi ba za ka samu ba a wani littafi in ba a wannan littafin. Ba dan komai ba saboda wasu shubuhohin da malamai suka yi rubutu a kansa a kan ɗan Ƙur'ani zalla sun tattauna shubuhin ne gwargwadon abin da ya bayyana gare su. Domin kuma na nan da ake rayuwa da su akwai shubuhohin da suke tare da su a nan wanda ba ita ba ce shubuha a mustawa ta ainihin wato duniya. Kun ga littafin nan sunansa kenan a Sunna wa min shuruti hujjatuha qadiman wa haditha. To da haka a Sheikh Malam Adam yana daga cikin kamar da na faɗa ɗan uwa wanda ya san wa'incan shekarun da na faɗa ya san harkoki na da'awa wannan ma kawai yanzu wasu abubuwa ne suka ɗauke shi. Sannan sai abu na biyu, kasancewarsa lauya, daga lokacin da ya gama ya zo ya shiga law school ya tafi ya fara aiki a kotuna, akwai wasu ababe da suke faruwa wanda yake wa idonsa. To sanin wa'innan abubuwan ta fuska guda biyu, akwai shugabanni watakila akwai abin da ba za su iya sani ba wanda yake ya mun taɓa yin program a nan gurin da Khadija Ahmad Dutse, ya ɗauko silsilar yadda aka yi matsalar Fulani ta fara har ta zo ta zama abin da ya zama. To shi yasa shigar mutanen banza harkar siyasa tana da matuƙar illa ta ɓangaren tsaro. To shi yasa a nan gurin nake jinjina zuwa ga hukumar tsaro ta farin kaya musamman ta jihar Kano, shugabanta na jiha nan Alhaji Abdul Aziz. Muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka. Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa, ya sa ya gama aiki lafiya. Haka nan shugabanta na ƙasa Alhaji Magaji Yusuf Bichi, shi ma haka Allah ya sa a gama aiki lafiya. Tsarin da suke bi wajen ɗaukar aiki, kullum muna ba da misali muna cewa jami'an tsaro ya kamata su zama da gaske. Ba yadda za a ɗauki mutum za a ba shi amana a al'umma ya al'umma ya zamanto ba a da wani cikakken tabbas a kansa.
Assalamu alaikum. Oga, an gama? Eh?
Akwai wani da ya ce min ya san wasu yara da ba sa jin magana a unguwar, irin ɗan ɗauke-ɗauken ɗan sace-sace da sauransu.
Dan wannan Bauchin ɗin fa guda ne na zo da shi.
Kwana biyu kawai sai ya daina ganin su. Wallahi kawai wata rana da ruwa za su dawo daga bacci kawai sai ga sun yi wa yaran sun kama hanya sun yi gaba sun kai da aka zo kama su aka abin da aka. Wanda ko yanzu ɗazun nan yanzu a social media kaga an kama wani jami'in tsaro aka ce zai ɗan Fulani. To shi yasa hatta maganan abin da ya shafi su kansu jami'an tsaron ta fuskar albashinsu. Abin da na bincika, kuratan 'yan sanda fa albashinsu fa bai kai 70,000 ba. To ta yaya za a yi? Kaga ai sai a hankali. Yaya za a yi? Yanzu kwanan nan na ga wani ɗan sanda ɗan gidan tela, duk da na ga hukuma ta ɗauki mataki a kai. Wani abu ya faru kawai ya tsaya yana gaura mai mari a kan ƙofa. Shi yana uniform da uniform na hukuma. Ga wani ɗan iskan gari kawai saboda yana jin shi ɗan wata tsiya ne yana iya marin jami'in tsaro. In ba Najeriya ba, ba inda ake wannan tabbas. To based on wannan zan miƙa abin magana zuwa ga ɗan uwa a barista kuma malamin addini Malam Ado Almandari. Ɗan uwa mu ji daga wurin shi. Wa inna ma kawai in ina da wani abu ne zan rubuta, an zo gaɓar da ya kamata in mai tambaya in wa barista tambaya. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة Musa ya faɗi wasu abubuwa a kaina musamman ni. Amma ka san malami mai tawali'u haka zai dinga malami mai tunanin kuma shi ne ya cancanci waɗannan musulmai da sauransu da abubuwa haka. Ni ɗalibin ilimi ne, sai dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa babban burina na so zama malami sosai gaskiya in zama babban malami. Amma Allah da ƙaddarawarsa sai ya kai ni wani ɓangaren. Ina fatan Allah ya sa mana albarka a ciki, ya sanya nutsuwa kuma albarka abin da yake. Lura da ƙasarmu, musamman tana shiga harkar kotuna da zuwa gurin jami'an tsaro da yadda ake kama mutane da yadda ake gabatar da kesoshi da abubuwan da ke faruwa a kotu, akwai abubuwan lura na siyasa sosai, don abin da za ka yaba mawa, akwai kuma abin da za ka soka, akwai abin da za ka ba da shawara. Muka kalli abu ta fuskar addini, wannan mun sani kuma a matsayinmu na musulmi mun san duk gwamnati tana da abubuwan da yake wajibinta ne da malamai suke karantar da al'umma. Karantar da mu da ce masa ad-daruriyatul khams, cikin abubuwan da suke wajibi gwamnati ta tabbatar wa mutane ko ta kare musu. Daga ciki akwai kare rayuwar mutane da ake gani, na farko kai kare addinin mutane, kare wa mutane addinin su da aƙidar su da sauransu, saboda lalacewar wannan yakan sa mutane rashin tunanin cewa akwai wani hisabi da azaba da za a yi wanda ya cuci wani ko ya kaza, wanda zai kai baya ga su ringa cutar mutanen tunda suna ganin iya nan ne. Kamar abubuwan da ke faruwa a Turai a gwamnatance da kuma ɗaiɗaikun mutane. In mun ce yadda yake faruwa a gwamnatance shine yadda gwamnatocin Turai suka tsara siyasar tattalin arzikin duniya, yadda za su tatsa daga hannun sauran mutane, za su tatsa a hannun mutane su kai ƙasashensu. Ko da ko su waɗannan ƙasashen irin namu na Afirka da sauran ƙasashen da ake ce ma third world, duniya ta uku, da suke matsar tattalin arzikin su bashi sosai. Idan nan ɗin sun yunƙuro da yin wani abu, sai su kawo musu tarnaƙin da ba za su iya magancewa ba.
Injiniya, Za a shayi yau ko?
Akwai wani littafi na wani marubuci Belgium da ake ce ma Claudio Anti, wanda yake cewa Democracy and Development in Africa. Shi ya yi bayanin irin yadda tun daga fara samun tattalin 'yancin kai a ƙasashen Afirka, da yadda ƙasashen Turai ƙarƙashin World Bank, IMF, Paris Club, London Club suka sanya hanyoyi na tattalin arziki da zai wahalar da tattalin arzikin Afirka, musamman mu Afirka. Allah ya azurta Afirka da abubuwa da dama. To sannan akwai wannan lura da cewa ba sa ganin akwai wani hisabi, laisa alaina fil ummiyina sabil. Suna ganin kawai in sun ci sun ci, babu wani abu. Wannan kaga rashin cewa akwai wani tunanin hukuncin lahira ya sa suna wannan ɗiban dukiyar mutane da zalunta. Yayin da kafin huɗɗar Afirka da Turawa, lokacin da huɗɗar Afirka da ƙasashen Larabawa na musulmi na daulolin musulunci ne, za a ƙasashen Afirka ne da kuɗinsu sukan ma je su taimaka musu. Misali, Sarki Mansa Musa na daular mamlakatul Mali, kar ka manta yadda ya je taimaka wa Egypt da kuɗi, ya taimaka wa Saudi Arabia, ya yi ma gyare-gyare a Ka'aba da sauransu, wanda tarihi bai wuce a cikin Ka'aba da sauran littattafan da suka tarihi. Kaga da dukiyar mu, amma Larabawa ba su zo ba saboda tunanin cewa wanda ya sha wani yana da wani abu. Saboda haka suka bar mu muka amfana da abun mu, wanda a lokacin ba abin da ba a yi ba irin su ƙasashen Mali, wanda dama nan ne daular ta kafu, musamman a Timbuktu, har jami'a an yi, wanda yanzu ma ana gano wasu littattafai da mutanen lokacin bayan da Turawa suka fara zuwa sun ta bibbinne littattafan da aka kwashe. Da ake ta tono su a ga akwai littattafai akan archaeology, akwai littattafai akan geography da wasu abubuwan da aka rubuta su da Larabci da sauransu. To kaga wannan yake nuna ma bambancin waɗanda suka yarda akwai hisabi da wanda ba su yarda. A ɗaiɗaiku kuma a cikin ƙasa ba inda kashe mutum ya zama ba komai ba irin ƙasashen Turai. Alwaqtul khafi na Amurka da ƙasashen Turai da ake ɓoye wa mutane. Mutum na iya karanta wannan ya gani a cikin littafin wannan Silsilatu Madrasatud Du'a na Sheikh Abdullahi Ulwan bin Nasir Ulwan. Ya yi maganar yadda Turai suke da yadda aka dinga zinace-zinace, ya kawo wani ihsa'iyyat da aka yi tun wajen 1960 cewa mata tun suna da wuya ka samu yarinyar da ta kai shekara 13 ba ta taɓa zubar da ciki ba. 'Yar 16 ko da wuya a samu ba ta taɓa ba. To, Ga irin waɗannan fasadin saboda babu addini. To shi yasa musulunci sai ya lura da kare wa mutane imaninsu, wanda hakan zai taimaka ma mujtama a zauna lafiya. Sai abu na biyu, kare wa mutane rai. An kare wa mutane addini, sai kare wa mutane rayuwarsu. Kaga dokoki akan kisan kai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa. ومن أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dokoki da dama da suke kare rayuka da dukiyar mutane, kare rayukan mutane. Saboda kare rayukan, bayan kare mutane addinin su, an kare rayukansu. Kare dukiyoyin mutane wanda aka yi shi ta hanyoyi biyu, ta hana ƙwace masu. Farko aka sa doka akan sata da hiraba da duka waɗannan abubuwan. السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗan cewa إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا. Duk kaga wannan dokoki ne da aka sa don tsarewa dukiyar mutane ta hanyar ƙarfa ƙarfa. Sannan aka sanya dokoki ta kare wa mutane dukiyarsu ta hanyar wayo ma, irin ta hanyar riba. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Da duka irin wannan dokokin, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara an taradin minkum. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Duka wa'annan ayoyin duk suna kare wa mutane dukiyoyinsu ta hanyar wayo, ta hanyar ƙarfi ma an kare ta. Duka waɗannan domin su kare wa mutane dukiyoyinsu, a kare dukiyarsu, a kare rayuwarsu, aka zo kuma a kare addininsu, a kare rayuwarsu, a kare dukiyarsu, aka zo har nasabar mutane a kare mutane, aka shar'anta aure don kar zina ta yaɗu, mutum bai ma san ya zai tantance kakanninsa ko dangin uwa ko dangin uba. Bayan an hana wannan aka sa aure, aka zo aka kare mutuncin mutane, kar mutane su dinga yi wa wasu ƙazafi, wannan ya ma wannan sharri, wannan ya ma wannan sharri. Duk aka sa dokoki don kare waɗannan. To wa'innan abubuwan suke kare al'umma kuma su tsare mutuncinsu. To kamar ƙasar mu da galibi dokokin da ake amfani da su a kotuna, akwai kotunan shari'ar musulunci wanda suke kula da al-ahwalu shakhsiyat, al-ahwalu shakhsiyat wanda ake ce mai Islamic personal status. To wa'innan abubuwan irin aure da aure, waƙafi, raino, saki, hadana, that is custody na yara, wa zai riƙe yaro, duka wannan kaga sai aka ba wa kotunan shari'a su lura da waɗannan. To amma galibin abubuwan da wa in kana wasu akwai wasu gwamnatocin da sun baiwa shari'a court ɗin damar yin shari'o'in laifuka. Kamar yadda a Kaduna akwai haka, a wasu jihohin ma duk akwai. To amma za ka ga manyan laifukan da ake irin kisan kai, fyaɗe da waye, sai manyan kotuna ko high court ko federal high court ko makamantan waɗannan suke da hurumin yin wannan shari'a. Za ka ga shari'o'in ana yin su ba ƙarƙashin alkitabu wa sunna ba ko da sauransu. To duk da haka ka iya cewa akwai wasu ƙoƙarin da aka yi, amma dai ba za ka ce dokar wani ta kai dokar Allah. Akwai matakan da aka ɗauka gurin cimma samar da zaman lafiya a cikin al'umma, da kare haƙƙinsu, da kare rayuwarsu, da kare dukiyoyinsu. To duk an yi wannan ƙoƙarin. To amma wasu matsalolin da za ka iya hangowa a kai shine, misali, wani lokaci akwai ƙarancin ma'aikatan lauyoyin gwamnati da kuma yadda ayyukan suke yawa a gaban kotuna. Sannan kuma dokokin sun ba da iyakokin da sai in abu ya wuce kaza ai kaza, wanda za ka ga, bari su mana misali da cewa doka a Najeriya, kamar misali a Administration of Criminal Justice Law na jihar Kaduna, daga sashi na 172 zuwa gaba, ya faɗi yadda ake laifin da ba a ba da beli. Wato laifin da duk ya kai hukuncinsa ya kai shekara 10, to wannan laifin idan aka kama mutum ana tuhumarsa a wannan laifin, ba za a ba da belin shi ba har a gama shari'a. In ya wuce to shi kenan, in an yanke hukunci kuma a yanke masa hukunci ya ɗora daga inda zaman da ya a kurkuku. To sai dai kuma wannan dokar sai ta ce ba za a ba da belin shi ba, amma za a iya ba da belin shi ne akan dalilai na musamman. Dalilai na musamman ɗin nan kuma su dalili na musamman shine wanda aka fito ƙarara aka faɗa shine rashin lafiya. Rashin lafiyar da Shi gurin koyar da tarbiyya, wato correctional center, gurin gyaran hali ko kuma gidan gyaran hali din, idan ba su da kayan aikin da za su kula da wannan jinyar da mutum yake yi, to kotu za ta ba da belinsa a ƙarƙashin wannan rashin lafiyar da yake fama da ita. To sai aka ce idan amma ana shari'ar mutum aka kai shekara 2, shine guri na biyu, aka wuce shekara 2 ba a gama shari'ar ba, to kotu za ta ba da belinsa. To abin da ke faruwa shine za ka samu wani ya kashe wani. Ayyuka sun yi yawa a gurin ma'aikatar shari'a ta jiha, kuma lauyoyin da ke gurin ka ce aiki ya masu yawa, suna yin iya ƙoƙarinsu amma aikin ya yi yawa. To don haka sai ka samu aikin ya yi yawa, ba a kai ga gama wannan ba an kai shekara 2. Ita kuma doka ta ce ma kotun aka kai wannan su ba da beli. To doka ta kafa kotun, kuma doka ta gaya mata yadda za ta. Idan da kotun ma za su ƙi ba da belin, to on appeal, in aka je court of appeal, to su babu ruwansu, za su ce eh, ga dokar abin da ta ce, to ta sake, ta ba da belin shi. Ba wai ta sake shi ta wanke shi daga laifin ba, amma ta ba da belin shi. Da haka yanzu yana gida, za a ci gaba da shari'a.
Ko da kisa ne.
Ko kisa ne, ko mun girman laifin, haka dokar ta ce. To kaga yanzu
Kenan akwai wasu matsaloli da aka bankara na doka
yawwa
wanda alƙalai su suna bi su yi aiki da shi, amma ba tare da mutane da suna sanin menene dalilin da ya sa alƙalai ke haka.
wanda don yawwa, shi yasa nake jin akwai lokacin da me yawwa akwai lokutan da zaka ga mutane muna zaune, zaka ji ana zagin alƙalai. In ka nemi ka kare, sai mutum ya ce ma ai ku dama lauyoyi kaza, ka san yadda mutanen mu suke. To abin da ke faruwa kenan, doka ta kafa kotu. Alƙalin da kake gani hannunsa a ɗaure yake da dokar, bai iya zama hannunsa ya ɗauko daga wani guri. Iya abin da hannun shi ya kwance, ya doka ta kwance masa, iya abin da zai ɗauko kenan. In ya ɗauko wani abu wajen abin da dokar ta bashi, to dokar hukuma idan aka ɗaga ƙarar zuwa kotu ta gaba, ta fuskar doka kenan. To ta fuskar doka, to kuma nan ga ma'aikatan, kuma in ka kalla sunan gurin wanda aka yi dokar, ba aka ce wajen son zuciya aka yi ba, saboda wani za a yi kala mai aka yi, ba da gaske ba ne. To idan aka ce a yi ta ajiyar shi babu rana, nan ma kuma za a zalunce shi. To da haka sai aka faɗi wannan dokar don ta kare haƙƙin shi wannan da ake zargi da cewa ya yi laifi. To da haka ke hukumar shari'a ta jiha da kika kawo shi gaban babban kotun jiha cewa ya yi wannan laifin, to ki sauri ki kawo mana dalilai da shaidu da ya yi wannan laifin don a hukunta shi. Idan bai yi ba, kotu ta sake shi. Kaga an yi ne don kare haƙƙin mutane su ma, wanda misali idan ba su da, wato jifan su kawai aka yi da laifin. Ka san irin wannan na faruwa.
Yana faruwa.
Yawwa, a jefi mutum kawai da a ce ya yi, kuma sai an kai ƙarshe a ga bai yin ba. To kaga idan an bar shi a kulle ba a ba da date ɗin cewa lalle ku gama a tsakanin lokaci kaza ba, to za a iya a yi watsi ma da fayil ɗin, a yi ta zama, kaga kuma ya ta zama cikin wahala. To sannan kuma ta guri wani ɓangaren ya buɗe ƙofar kuma masu son zuciya su ma sai su yi amfani da wannan. Da gaske mutumin ya yi laifin, amma
Ci gaba.
da gaske mutumin ya yi laifin, amma kuma ga shi doka ta ce a sake shi in ba a yi kaza ba. To kaga aiki yana wa mutane yawa ta wannan fuskar. Kaga zai zamanto ba a samun damar gudanar da abin sakamakon ƙarancin ma'aikata da yadda aiki ya cunkushe a kotu. Za ka iya samun aiki, za ka iya zuwa ka ga shari'ar da ta yi shekaru da yawa ana yi. Akwai shari'ar da muka yi na wani State versus Abubakar Isa, shekara 6 aka yi sannan aka gama.
Shekara 6.
Shekara 6 shari'a.
Shari'a. Yana tsare?
Yana tsare saboda tuhumar kisan kai ne. Wanda ni na jagoranci abun, alhamdulillah, Allah cikin ni'imarsa ya sa mun samo masa 'yancinsa daga baya. An sake shi a wannan shekarar tun 2017. To kaga yadda abin yake. To kaga aiki ne da dokar ta yi ƙoƙarin kare haƙƙin wanda ƙila tuhumarsa aka yi akan ba rashin gaskiya ba, to ai sauri a gama don kotu ta tantance shi. Sannan kuma ta wani guri ta buɗe wata ƙofa sakamakon yadda aiki ya cunkusu a can. To kaga in wasu suka dinga amfani da wannan dokar, alƙali bai da yadda zai, dole ya bi doka. To sannan kuma mutane aka zo cikin gari wanda ba sanin ya abun yake ba, sai su dinga cewa ai da an kama mu an kai mu, alƙalan sakin su suke. To sannan kuma matsala ta biyu shine idan ana tuhumar mutum da laifin kisan kai ko fyaɗe ko wani abu mai kama da wannan wanda laifi ne da ba a ba da belinsa kuma hukuncinsa babban hukunci ne, abin da ake ce ma capital offense. To Ana buƙatar sai an samu shaidar da zai gabatar da kotu shaida da babu shakku a ciki, abinda ake cewa beyond reasonable doubt. Sai an kai matan mu kotu shaida da hujjoji da sun wuce shakku kafin kotu ta yanke mutum hukuncin kisa. Saboda ba a yanke mutum hukuncin kisa abinda ana tarafa biyu, saboda ka ɗauki ran da kila baya da haƙƙi. To a nan gurin kuma za ka samu mutanen mu na da tsoron zuwa su ba da shaida. Su ma ba za ka ce musu ba su da gaskiya kwata-kwata ba. Akwai abin da yake faruwa wani lokaci. Wani lokaci kila misali ɗan fashi ne aka kama, mutum ya je ya ba da shaida. Kafin a gama shari'arsa yana da dama a kai masa ziyara, ko ba haka ba? Kila ya gaya wa masu zuwa masa ziyara cikin kila abokan aikinsa, ai wane kaza da wane kaza su suka ba da shaida a kai. Mutane wasu kan ji tsoron wannan attack ɗin ya je ya faru da su. To sai ka ga mutane na rantsewa ba sa son su je su ba da shaida. Haka akan irin bandit ɗin nan.
Shi yasa ka ga gaskiya a ƙa'ida ta shari'ar musulunci da alƙali wanda zai yi ma wani case da kuma wanda yake ƙara, hatta lauya wanda zai tsaya ma wani abu na gaskiya da shi kanshi jami'in tsaron ya kamata ace suna da security kariyar da ko me zai faru wani ba zai iya masa barazana.
Mm, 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 Suna da gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma lokacin da ya zama wani na iya zuwa ya wa alƙali barazana da rai don ya cutar da wani, ko lauyan da yake bibiyan ko jami'in tsaro, to gaskiya akwai matsala tsakani da Allah wajen a samu wannan
Ko lauyan da yake bincike ko jami'in tsaron da ya binciken. To shi ne, to wayannan abubuwan suna faruwa haka da ta yanda mutane yanzu misali a harkar kidnapping ɗin nan. Wani lokaci akan kama 'yan kidnapping ɗin. To amma sai ka ga mutane na cewa ai an sake su. Wayannan matsalolin ke faruwa. Na farko kila a daɗe kotu kuma ga dokar da aka bayar. Kaga dole za ta ba da beli. Idan ma misali high court ta jiha, babbar kotun jiha ta ƙi ba da beli. Shi kuma mai neman abin nan ya shigar da application ɗinsa na a bashi beli, sai aka hana cewa ya kai shekara 2. To dokar ta ce a ba da in ya kai shekara 2. Idan kotun ta ƙi ba da wannan abun nan, in aka je court of appeal su za su kallanta abin da alkali ya yi ne, yanzu ba za su sake jin shaidu ba. Yanzu abin da za su kalla takardar da ya kawo da ake ce masa bail application ɗinsa, takardar neman belin. Za ta lura dokokin da ya kawo na cewa a ba da belin sun cika cif cif. Shi kuma alkalin da ya hana wace doka ya dogara da ita gurin hanawa. Idan ya dogara ne da emotion ɗinsa, wato tunanin zuciyarsa da tausayi da halin da yake damuwa da shi akan abin nan, bai kawo wata doka ba. To kotu za ta tura wannan abin nashi ta ce to doka ta ce a ba da belin kai su. Kuma su ma ka ga ba laifin su ba ne, laifin doka ce ta kafa su ta ce kuma ga yanda za su
Kenan yanzu dai akwai ababen da a tsarin doka inda son samu ne ire-iren waɗannan ya kamata ya gyara.
yi. Matsalar ba misali ai abu kamar yadda na faɗa ma a karon farko.
Mm,
Ita dokar ba ita ba ce kai tsaye ta ga fahimta ta ba ita ce matsala ba.
mm.
Akwai mutanen da kamar yadda na faɗa ma wani zai taka sawun ɓarawo ne, wani sharri za a yi masa.
Haka ne gaskiya.
Idan aka ce kuma babu wannan, to masu irin wannan ba a ba su kariyar komai ba.
Sannan kuma ita ce dokar da
Idan aka bar ta kuma to kuma da nan wasu ke fakewa kuma sai su je su yi wancan ta'adin. To mafitar ita ce lura da gwamnatocin jihohi su riƙa review ɗin adadin ma'aikatan da ke Ministry of Justice.
na gane.
Su riƙa lura da adadin shari'o'in da ke gabansu.
Su gwamnatocin.
Yauwa sai a kalli yau gwamnatocin jihohi su kalla cewa shari'o'i nawa ne suke gaban Ministry of Justice. Misali a ce cases capital offenses nawa ne a gaban Ministry of Justice, ko ba haka ba? Sannan kuma bayan cewa nawa ne capital offenses ɗin da ke gaban Ministry of Justice, sai kuma a kalli nawa ne lauyoyi nawa ne a Ministry of Justice da za su iya aiki.
Mm, mm,
Sai a auna yawan aikin da kuma yanayin yadda misali abubuwan ke tasowa, abubuwan ke faruwa.
mm.
Yanzu misali harkar satar wayan nan da aka yi ta karkashe mutane kwanan nan. Kaga ayyuka ne masu yawa da za a tura kotu, ko ba haka ba? To wannan ayyukan da yawa da za a tura kotu wanda za su jagoranci abin, 'yan sanda in sun gama bincike idan ya zamanto babban laifi ne, in suka tura su suka tura fayil ɗin Ministry of Justice, lauyoyin da za su yi wannan abin su ne lauyoyin Ministry of Justice, kuma lauyoyin 'yan sanda su aikin su 'yan sanda. Sannan ma bari in faɗa maka wani abin da ba sani ba. Ka san cewa lauyoyin da ke hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna wanda suke zuwa kotu wanda na sani ni kuma tsawon shekarun da ne ina aikin nan mutum uku na sani.
Lauyoyin da
Lauyoyin da ke hukumar 'yan sanda ta jiha da suke zuwa a ƙarƙashin case ɗin 'yan sanda a jiha mutum uku na sani.
gaba ɗaya jiha.
Su ne za su je, sai kuma a gurin CID nan ma akwai mutum ɗaya da 'yan sanda. Amma a ƙarƙashin Kaduna State Police Command, ba nan gurin AIG ba, mutum uku. Akwai shi head ɗin na legal department ɗin, shi ne Martins Leo, sai akwai Hassan, sannan akwai Siraj Muhammad. Wayannan su ne za ka sanda. To yanzu capital offenses ɗin da ke gaban 'yan sanda wanda wasu ba su gama bincike ba, sakamakon wasu abubuwa sun makale na sun makale can, sun kai wasu kusan shekara. Wani yana kaiwa yanzu kuma constitution ya ce su 'yan sanda idan sun kama kar su tsare shi fiye da awa 48 su gabatar da shi gaban kotu da faɗin laifin. Idan suka wuce wannan, constitution ya baiwa shi wannan wanda ake damar shi ya je gaban High Court ya nemi kotu ta ba da da tabbatar masa da 'yancinsa na cewa an tsare shi fiye da lokacin da constitution ya ba. Da haka idan 'yan sanda suna son su tsare shi fiye da wannan, kamar yadda aka yi wani case tsakanin EFCC da wani mutum a gaban Court of Appeal, shine sai dai su yanzu 'yan sandan su tafi kotu su samo odar kotu, kotu ta ce eh to ku aje shi ku gama bincike. To yanzu ka gaya mun yawan masu irin wannan laifin a gaban 'yan sanda, a gurin 'yan sanda, da yawan lauyoyin, suwa za su iya zama?
Gaskiya sai an karɓan waya kwanan nan.
To ka gani kuma akwai buƙatar tabbas.
Da kisan da suke yi wajen karɓar waya ko rauni.
Wallahi Malam Musa, wani laifin in ka gani aka faɗa ma kana lauya sai ka ji kana nema. Sai dai ko da yake abu yau da kullum ana faɗa ana faɗa, amma wallahi wani abun aka faɗa sai ka ji zuciyarka tana nema. Na sha lokutan da zan karanta a gaban fayil, lokacin ma ina ƙarƙashin wasu kafin Allah ya sa mu zo mu buɗe can mu. Zan a ban fayil wallahi in je bacci in dinga tunanin sa. Kawai in ina son in avoiding din abun haƙura, to sai dai in kama karatun Qur'ani da daddaren ko kiyamul laili, sannan sai Allah ya mantar da ni damuwa. Akwai abin da aka gama min, wallahi aka gaya min ya faru da wasu Fulani. Ina gaya ma na kwana cur na kasa bacci. Da bacci ya fara ɗauka na zan fara. Na tuno abin a zan
Menene ya faru da su?
Eh, za mu zo ta kan wannan insha Allah zan faɗa maka.
Na gane.
To kaga ta fuskar dokoki da gurin ƙoƙarin da aka yi. Matsalar mu shine mu 'yan Najeriya, ko in ce mu muna da wasu abubuwa. Yanzu misali constitution ya bai wa gwamna da mataimakinsa da shugaban ƙasa da mataimakinsa immunity, kariya, musamman a wannan mulki na siyasa. Duk gwamna aka zaɓe shi dama ka san yana da 'yan adawa. To idan an bari cewa ai ta kai shi kotu, kaga wannan ya kai wannan ya kai, ba zai zauna a ofis ba balle ya aiki.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? Sai aka ba shi wannan
Tura maka.
ka gane? To dokar ana yin ta ne ga manufarta, amma mutane sai su yi. Ni ina ganin to kila dan ba doka bace ta Allah shi yasa mutane ba sa bin shi ko tsoro gurin su bar abu. Amma ga hikimar abin. To sau wa'innan dokokin su ma haka, hikimar ita ce saboda waɗanda kan kila ya taka sawun ɓarawo ko kuma a yi masa sharda a ci gaba da shari'arsa a gaggawa a gama, in ba a gama ma to kotu ta ba da lokaci. To ta kunan kuma sai aka samu matsalar kamar na matsalar farko da na faɗa ma, masu zuwa su kawo su ba da shaida su ɗauke, sannan aiki ma'aikatan hukumar shari'a ayyuka ya masu yawa, 'yan sanda su ma ayyuka ya masu yawa.
Wato ita waccan dokar ta kunno niyyar suna da immunity. Asali dama ai yana da an gama cewa yana da 'yan adawa a jihar. Idan aka bar shi ya ta zuwa kotu kullum.
Yau yawwa, kaga da shi da mataimakin nasa ba wanda zai zauna gidan gwamnati balle ya mana aiki. To kaga sai aka sa wata doka don ta kare wannan. To amma su ma kuma sai suke amfani da dokar da hannun hagu, maimakon da aka ba su da ita da hannun dama, su aiki da ita da hannun dama, sai su yi amfani da ita da hannun hagu. To wannan kenan. To sannan kuma wani lokaci idan ma za a je kotun, Allah ya taimaka a samu hukuncin shari'ar ta tafi yadda ya kamata. To nan ma kuma wani lokaci gurin zartar da ita, musamman hukumar soji, takan ƙin bin doka.
Hukumar soja.
Hukumar soji takan ƙi bin doka. Wannan kusan ina iya ce ma a yanzu haka akwai abin da ke faruwa a wannan.
Yanzu haka.
Yanzu haka akwai Shari'ar da muka yi ta wani ana ce masa sunansa Musa Musa. To saboda sunan babansa aka sa masa, Bafullace ne, to sai a gida ake kiran shi da suna Abaya. Kaga shari'ar nan ta sa.
Wannan takardar shari'a.
Takardar ƙarar ce. Takardar ƙarar ce.
Bari abin nan koma su gani saƙon
Waɗanda ake ƙara. Ana gani? Wannan takardar ƙarar an shigar da ita tun ran Januwari, 11 ga watan Januwari. Aka yi shari'ar. Abin da ya faru, shi wannan Musa ɗin zai je kai ma 'ya'yan ɗan uwansa, domin sun kwashe dabbobinsu sun kai su wani guri da suke ce masa ko Anguwar Toka. Suka kai dabbobin gurin.
A nan jihar Kaduna?
A nan cikin jihar Kaduna ne. Da suka kai dabbobin gurin, sai shi yakan je ya kai masa abinci, shi Musa. Ya je zai ya kama hanya zai je kai masa abinci. Zai je kai masa garin A'a, su yara, ai dabbobi suna daji ana kiwata su ba, ai abincin su na daji.
Kai ma dabbobin.
Su masu kula da dabbobin. To, da haka kan hanyarsa ne je ya kai wannan gurin. Su dai inda suke zaune, yana zaune a wani ƙauye da ake ce masa wuri Janjala. Wani garin yana kusa da Kano, a nan jihar Kaduna. Da haka zai je wannan gurin kai abincin a mashin ɗin da yake, wasu suka tare shi.
Yana kan hanya.
Yana kan hanya. Mashin ɗin ya ɗan samu matsala, sai ya faki da gyara gurin abinci, sai suka tare shi. In ya gyara mashin ɗin, wani yana so ya kai shi cikin jirgi kaza, suka ce ai ba sa can sai suka ce kai, mu fa zargin ka ma muke. Ce akan me suka kama kokuwa, don ba wanda ya nuna masa shi wani ma'aikaci. Aka yi damben da za a yi, suka bubbuge shi, sun fi ƙarfinsa, sai suka tafi da shi. Tun a watan August na shekarar 2022 aka yi wannan abu. Tun a watan August. To da aka kama shi aka tafi da shi, shiru shiru, farko ma ba a san inda yake ba. Daga baya aka gano yana nan wurin da sojoji ke camp a wajen abin da ɗin NYSC na jihar Kaduna ɗin. Da suka je suka ajiye shi a gurin, akwai 'yan uwansa da suka je. Ƙiri-ƙiri aka gaya musu sun ba da kuɗi za a sake shi. Ai suna da kuɗi, ba suna da dabbobi ba?
Wannan sojoji.
Eh. To suka nuna ai su ba wani kuɗi a kan ba za su iya taimakawa da sauransu. Aka ce musu to su tafi. Wani kawunsa ana ce masa Malam Sani ya ƙara zuwa gurin. Ya je ya yi maganar duniyar nan suka zo. Suka zo suka same ni, ranar ma ina Islamiyya, don ran Asabar suka same ni. Ranar ina Islamiyya suka same ni, suka ce min ga abin da yake faruwa kaza kaza. Sai na ce to gaskiya hanyar da za mu bi, akwai hanyoyi guda biyu. Na iya rubuta wa shugaban hukumar soja wasiƙa da mai bayanin abin da yake faruwa. Amma wani lokaci ba lallai ba ne wasiƙa ta kai ko kuma a lura da ita. Abin da ya kamata mu yi, mu je gurin wanda yana da ƙarfin ya sa a yi. Kamar yadda na ga ko Sufyanu Sauri ne yake ce ma ɗalibinsa, "Inna ma yusta'anu alal kilabi bima fil bila." To, mu je gurin hukuma kai ƙara High Court na neman tabbatar da 'yancinsa da aka karya masa. To a doka ta ba da dama a kamar Fundamental Rights Enforcement Rules na shekarar 2009 ya ba da damar idan aka tsare mutum wuce ka'idar da ake tsare, za ka iya zuwa gaban kotu da roƙo biyu. Akwai roƙon da muke ce masa roƙon gaggawa, ana ce masa motion ex parte. Za ka je ka shigar da wannan roƙon na gaggawa ba tare da an kai ma wanda kake ƙarar takardar wannan roƙon ba. Kotu za ta kalli abin da ka gabatar da hujjojin da gabatar, sai ta amsa wannan roƙon. Sai a haɗa da kuma takardar da ake ce ma motion of notice, ita ce kamar wannan, sai a kai mai wancan ƙara ga umarnin da kotu ke baka farko, sannan kuma ka zo akan wannan ƙarar da notice ɗin da aka baka wacce aka sanar. To wani lokaci baka iya tantance waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. To a nan aikin lauya shi ma kuma ya kamata ya shiga taitayinsa. Doka ta ba shi damar wancan. Wani lokaci ka iya yi kuma ƙila ba a faɗa ma gaskiyar abin da ya faru ba. To ni irin wannan in ya faru, musamman a irin abin da ana iya yiwuwa a samu mara gaskiya, to ban cika zuwa wannan ex parte ba. Sai dai in je on notice ɗin kai tsaye na a sanar da su. Na yi hakan ne don idan misali labarin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne, Su sojojin za su rubuto amsa: mun kama shi da kaza, mun kama shi da lamba kaza ta sata, ko mun kama shi da makami, ko yana cikin group kaza na makamai. Amma abun mamaki, wallahi tun January 11 ga watan January ɗan sojoji ba su ce komai ba. Aka kai musu takardar nan.
A nan jihar Kaduna.
A nan jihar Kaduna aka kai musu headquarters. Ai in za ka yi ƙara a yanzu, za ka yi ƙara daga hukumar soja ɗin, shugaban hukumar soja, sai kuma sojan da ke kula da inda aka yi laifin. Su ne nan guda uku, sai muka sa gashi nan Nigerian Army, Chief of Army Staff, sai kuma Commanding Officer Military Outpost Sabon Gari. Duk aka kai masu. Aka kai, amma aka yi masu wannan sai su ce a su ba za su karɓa ba, sai dai aka yi headquarters, daga headquarters za a ba da directive wani ya kamata a yi. Muka kai headquarters ɗin, muka je ranar da za a fara shiga suka ƙi zuwa.
Sojoji ba su.
Sojoji ba su zo ba, ba su turo lauya ba, ba su turo kowa ba. Aka ƙara komawa na biyu, ba su zo ba, ba su turo wani wakili ba. Aka je na uku, ba su zo ba, ba su turo wakili ba. Duk kuma a waɗannan ɗin sai an kai musu, domin doka ce da kuma tsari na constitution, abin da ake cewa fair hearing, wato hurumin a baka dama a ji ta bakinka. To in aka yi shari'a ba tare da an sanar da kai ana shari'ar ba ma, za a rushe ta. To da haka dole sai in an kai musu takardar ƙarar sun gani, kuma sun ga, kuma dukkan jawaban za ka rubuta. Yanzu duk jawaban abin da ya faru yana nan, da buƙatar da muke a gaban kotu, da koken da muke da shi, da abin da ya faru, da kuma dalilanmu na neman a amsa mana wannan koken. Shine ake ce masa written address. Duka mun yi da dalilanmu da ƙarƙashin constitution da kuma shari'o'in da aka gudanar a Najeriya daga Court of Appeal, Supreme Court. Duk mun kawo da abubuwan constitution da kuma yadda doka ta ce a yi da mutum in ya yi laifi. Sojojin nan duka suke biris, ba wanda suka amsa a cikin waɗannan.
Taƙaice dai su ma sun tattaka dokar kenan.
Tattaka ta ma sosai suke watsi da ita. Ai ba nan, bari ka ji inda abun mamakin yake. Wannan shine kwafin oda da hukuncin da kotun ta bayar.
Ita
Ita High Court ɗin.
A nan jihar Kaduna.
A nan jihar Kaduna ita ce High Court ta shida lokacin da aka fara a jerin lambar High Court. High Court ɗaya ce. To amma saboda yawan guraren da ake abin nan ɗin, to yawan shari'o'i, sai aka ba guri ɗaya ake yin shari'ar ba. Za a gabatar da duk ƙarar da aka gabatar, za a kai ta gaban shugaban alƙalai na jihar Kaduna ɗin, shi kuma sai ya rarraba gwargwadon yawan abubuwa. Kotun nan ta ba da umarni cewa lallai ga umarnin da take badawa. Umarni na farko cewa an ba da umarni cewa wannan 'yanci da kariya da constitution ya ba mai ƙara, ta ba da umarni lallai a bi su, cewa a sake shi.
Tare da cewa ita kanta hukumar soja
Kowa yana ƙarƙashin constitution, har shugaban ƙasa yana ƙarƙashin constitution.
constitution ne ya
Baka ga ba da aka kotu ta ba da umarnin cewa a ci gaba da amfani da kuɗi, gwamnan jiha, gwamnan babban banki ya shiru, mai shugaban ƙasa ya ce masa ai ba sai ya jira umarninsa ba ko directive ɗinsa ba, saboda umarnin kotu yana gaba.
Ya
Dole ya bi. Saboda haka ta ba da abu na ɗaya, oda ta farko, cewa lallai wannan karya masa 'yanci da aka yi da abin nan ɗinsa da aka yi, a bi dokar da a kare masa wannan, kuma kar wani cikin waɗannan wanda ake ƙara, su waɗannan tun daga hukumar soja, shugaban hukumar sojoji da kuma commanding officer na waye Sabon Gari, lallai su bi doka su ba da wannan mutum. Kar kuma su ƙara ɗaukar mataki na yin wani abu kan wannan yaron, ko dai ga abin da kotu ta ce na farko, cewa ko dai su kawo shi gaban kotun, shi yaron su kawo shi, yawwa, yawwa, shi wannan yaron da suka kama su kawo shi gaban kotun su ce ga laifin da yi, kotu ta duba dokokin ƙasa ta yi masa hukuncin da ya daidai, ko kuma a'a su sake shi nan take.
Shi yaron wancan wanda ake tuhuma. Ɗayan biyu ta bayar.
Dole sai sun yi wannan. Kuma an ba da wannan hukuncin tun ranar 6 ga watan 4 har yanzu ba su sake shi ba.
6 ga watan 4 na shekara ta 2000
2023.
Wannan shekara.
Wannan shekara. To ba nan ne babban abin mamaki ba, ka san abin mamaki? Sojoji maimakon ma su saurari umarnin kotu, maimakon su saurari umarnin kotu, sai suka tafi gidan su yaran, suka je suka hargitsa kowa, suka firgita kowa, suka ƙara kama ɗan gidan cikin ƴan uwan mahaifinsa suka tafi da shi. Ɗayan ɗan uwan mahaifin yanzu yana nan ya rasa yadda zai yi, ya firgita, ya ma zo guri na jiya yana gaya min ga halin da yake ciki. Sojoji sun je gidansu, ya gaya min kamar yadda ya faɗa min har kuɗin su sun ɗauka. Don sai da suka ɓalle kowane ɗaki suka hargitse ko za su ga wani mugun abu, ba abin da aka gani a gidan.
A ina wannan abun yake faruwa?
Shi ne na gaya ma sunan ƙauyen Janjala.
Janjala a nan cikin jihar.
Gidan can jihar Kaduna kusa da Lere.
A kudanci ne?
Nan eh, za a ce mai kudancin jihar Kaduna.
Nan nan ne ko?
Eh.
Janjala.
Hanya Abuja?
Hanyar Abuja ce nan Janjala. Ga inda yake zaune shi Musa Musa Abaza, makiyayi ne, ɗalibi ɗan Najeriya wanda yake zaune a ƙauyen Janjala da yake kusa da Katsina Abaza. Yanzu halin da mutanen suke ciki, wasu mazan gidan ba sa ma iya kwana gidan.
Yanzu maimakon a ce
Dokar kotu ta faɗa su bi. Mun ji idan ya mutumin nan da gaske ya yi laifi, ga kotu ke hukunta.
Su ma.
Ba su ke hukuntawa ba, babu wanda aka ba, ko ɗan sanda ba ba shi damar hukunci ba, balle shi da aka ba damar ya bincike ya gabatar a gaban kotu. Ba ka zuwa kotu ka samu soja na prosecution, wato gabatar da mai laifi, yana cewa yayi kaza. Dole idan ya ma kama ya tabbatar da ya yi laifi, sai ya kama su ɗan sanda. Ɗan sanda zai bincike, shi kuma ya cike takardar da ake ce mata FIR, ya kai shi magistrate. Idan magistrate na da hurumin wannan shari'a ya yi. Idan ba ta da shi, sai ta tura shi, sai ta ce su 'yan sanda su tura kundin ko fayil ɗin laifin da Minister of Justice. Minister of Justice su kuma su kai shi High Court. Ba wa ɗaya da suka yi tun August, Malam Musa. Tun watan August. To ka gaya mun dan Allah, idan yanzu mutane suna ganin akwai wata hukuma da ta zama ta gagara, duk abin da kotun ta ce ka yi ba za su yi ba. Ka gaya min yadda aminci zai samu cikin mutane.
Da wuya gaskiya.
Ka gani yanzu wannan ya samu an kotu ta ce muna doka ta ba mu damar fa mu tafi ex parte kawai, sai mu serving ɗinsu da on notice. Wannan ex parte ɗin su complying da shi, in kotun ta ba da oda lallai su sake shi kafin ma a fara jin asalin ƙara, sai sun sake shi ma kafin a fara jin asalin ƙara. Amma saboda gujewa kar ya zamanto da gaske kila mai laifin ne, tunda ai ba tare kake da shi ba, abin da aka faɗa ma daban.
Mm.
To in su sojoji suna da gaskiya, ai za su gabatar da shi su ce a'a, ƙarya ne fa abin nan da aka faɗa. Mutumin nan ya yi laifi kaza, mun ma kama shi da makami, ko mun kama shi da kayan sata, ko mun kama shi a cikin masu yin sata.
Ga dalilansu.
Babu ko ɗaya. To so akaram kallahu, wallahi na daga cikin, ni a fahimta ta, na daga cikin abin da ya jawo ma wasu suka shiga wannan hali. Ka je kotu don neman kare 'yancin ka, an ƙi sauraron ka. An kuma ce sai ka ba da kuɗi, in baka ba da kuɗi kai har kashedi sai da suka yi masa cewa in kuka kuskura kuka tunkari kotu, to za ku sha mamaki. Kuma ga yanan suna shan mamaki, dan yanzu hakan nan akwai wanda bai iya kwana gidan, kuma sun je gidan har sun ƙara kama wani. Ba kuma su saki na farkon da kotun ta ce su.
Shi wancan kaga idan ana tuhumar sa ya faɗa haka, wanda aka je aka kama zai faɗi ya.
Kuma shi wannan in kuna tuhumar sa ɗin, to kotu ta ce ku kawo mata ƙara ta ji laifin da sun ƙi. Ranar 6 ga watan nan. To ka duba Malam Musa yadda aka raina kotu a ƙasa.
Wallahi gaskiya.
Abin da yake faruwa, abin da wai wani arne ana ce mai Napoleon ke cewa "Might is right", mai ƙarfi shi ke da gaskiya.
Almulku liman qahara.
Liman ƙahara, almulku liman ƙahara. Yanzu tun da dai su sojoji ne, suna da makamai, suna da ƙarfi, sun fi ƙarfin Fulani, su kuma wannan makiyaya ne a daji daga su sai sandan su. To bari mu nuna muku dan Allah, mutanen nan fa su ma 'yan Najeriya suna da haƙƙin rayuwa a Najeriya kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake da 'yanci a Najeriya.
Kuma
'Yancin shugaban ƙasa bai fi nasu ba, kamar yadda 'yancin su bai fi na shugaban ƙasa ba. Duk wani mai rai a ƙasa 'yanci ɗaya suke da shi, sai dai idan an baka wani ofis, to akwai kuma wasu abu da aka daɗa ma na kariya. Misali wannan immunity ɗin da za a baiwa shugaban ƙasa, iri na irin ka ba mu da shi, ko ba haka ba? To so da sakamakon ofis ɗin aka ba wannan kariyar, dan da mutum ya bar ofis ɗin shi ma ya ci fita daga wannan kariyar. To so ya kamata ya zamanto al'umma ana kare su da lura da waɗannan. Yanzu irin wannan yana faruwa. Ka gaya min yanda misali common man a gari za a wani zalunce shi ya ce zan je kotu. Cewa zai in ma ka je kotun ba abin da za a yi, ba ma gashi ba, sai ya ce bari ya ɗau doka a hannunsa. Kuma wannan ba daɗi.
akwai wannan tunanin kuma dama duk ya fara yawo.
Kuma tunanin ya fara yawo a cikin al'umma, ya fara yawo a cikin kuma duk lokacin.
Shine dama kullum in ana irin wannan ba doka a hannu ba ko aka aka ɗauka ne
To so kaga
Kuma bana da na je tafsiri Zamfara, akwai jami'an tsaro da na faɗi na da dama. Wallahi sun fi ƙarfin bincike. Duk wanda ka gani bandit ne wajen yaɗa labarai an kama shi. Ana nuna wa cewa duniya ya yi wato kidnapping na kuɗi.
gaske ne.
Ya ce wallahi akwai waɗanda za a kama a ƙasar nan, wallahi ba da kuɗi.
Shi ne da gaske ne wallahi Malam Musa.
Sai a zo a ce maka sai sun ba da kuɗi kafin in ba su bayar ba wallahi wani zai zama ɗan Najeriya duniya a nuno a gan shi to an kama shi da hannu a kidnapping.
In ba su ba da ba kuma a maƙala masu wannan laifin.
Wallahi ko ₦1 miliyan
To ina gaya ma a ce
wallahi bai da ita, haka zai nema ya sosin ya bayar da ita don ya zauna.
bari in gaya ma akaramakallahu, ina ga akwai adadin kuɗin da suka nema a gurin waɗannan mutanen cewa in ba su ba da ba to su kan ma su yi tunanin cewa za a sake shi.
Kuma ba wani soja da ya zo ya karyata mana wannan abin ya ce a ƙarya mutanen nan suka yi.
A cikin abin da kuka rubuta ne.
Duk a cikin jawaban da muka rubuta akwai maganar kuɗi dai ba na manta ba a ciki. Cewa sai sun kawo kuɗi. Yau ga yanan aka ce da said Alhaji Umar said based of his knowledge, the applicant has no money due to the effect of the insecurity which causes a lot of damage to their cattle. Aka ce ba da kuɗi, ce to ai su ba su da wani kuɗi. Wannan maganar rashin tsaron ya haifar mana da matsaloli hatta a cikin dabbobin mu, wani kuɗi za mu iya ba da? Kuma babu ƙwaya ɗaya magana a cikin nan gurin wanda da muka rubuta gwargwadon yadda suka faɗa mu muka kai. Babu wata daga cikin wannan magana da sojoji suka rubuto ko rabin takarda cewa ƙarya ne.
Ba su yi muku reply ba.
Ba wani reply da suka mana.
So yanzu banda wannan da ka ba da misali da ita cikin ababen da ke faruwa, na faɗa maka wannan ni da kaina bana a Zamfara da na je, lallai akwai jami'an tsaro da na yi magana da su, sun tabbatar min da cewa ba duk wanda aka gan shi a TV ba ne a Kaduna aka ce kaza waye, 'yan jaridu sun yi kiran ke zama.
Ya zama kuma haka ne. Ƙwarai,
Wallahi sun tabbatar min da cewa akwai mutane akwai da ake kamawa.
ƙwarai.
Sai a yi musu barazana da wannan ko su kawo kuɗi ko a tura a gida.
Su wannan barazana,
To wani ya gwammace wallahi duk ya gudu.
wannan kaga barazana biyu aka yi musu. In kuka je kotu, to ku tabbata ku wallahi za ku sha mamaki. Ku je ku kawo mana kuɗi. Ta haka wallahi hukumomi muna kira don Allah, musamman idan gwamnan jihar Kaduna zai iya jin wannan magana.
Mm.
Dan Allah ya shiga cikin halin da mutanen nan suke ciki.
Wallahi kwanaki ina ganin da kai ne da muka je
Ya shiga cikin halin da mutanen nan suke ciki. Duk wannan abin zan ƙara maimaitawa wannan abin.
in za ka tuna ai mun samu kusa-kusai a kudancin Kaduna a Kafancan, wanda wannan abin ya fara sanya tunanin Fulani da yawa zuwa ga ɗaukar makami.
Ƙwarai. Yes.
Wajen wannan ni na faɗa maka na je Kafancan bara da kaina, so kuma na haɗu da Fulani da musamman lokacin kafin a rusa SAS ɗin nan ko yawa lokacin kawai wani lokaci mutum yana tafiya da mashin ɗinsa sai ka ga an samu wani kawai bindiga. Wallahi har ta kai ga da yawa yawansu sun fara tunanin to yanzu fa ba su da wata hanya da za su yi sai fa su ɗau makami kawai.
Sai dai su ɗau makami su kare. Ko kuma dole abin da za
Saboda za a zo gida ne a kame gidan, a bi a katse gidan tun daga shanunsu da kuɗaɗensu a riƙe.
wallahi haka ne. Sai an dawo ba su da komai.
To tsakani da Allah wallahi tallahi ana irin wannan.
Ga case number za mu ƙara maimaitawa don kowa ma ya gani. Ga shi nan, ga case number nan, suit number KVH/KAD/42/2003.
Duba duba. Bari mu yi haka.
A iya duk wanda yake da hurumi a kai ya bibiya ya gani wannan magana haka take ko ba haka ba.
To.
Ga kofin order nan, ga kofin suit abin nan ɗin nan, abin nan motion, originating motion ɗin dukansu da ƙarar da aka kai, babu wani reply na soja ba inda suka reply.
Mm.
Kuma an ba da doka sun ƙi, kuma sun je gidan mutane suna ƙara dukansu da kama su. Yanda ya gaya mu har kuɗinsu aka kwashe ₦200,000.
To a wannan shine ga ɗaya takardar nan mutane su yi ƙoƙari. So a wannan shine abin da Annabi ya faɗa cewa kaifa yuhaddithu Allahu ummata. Ta yaya Allah zai tsarkake al'ummarsa da za a iya kai mata
Mai rauni ba.
mai rauni aka mayarwa da mara rauni. Kaga duk da lalacewar ƙasashen Turai da kuma suka lalace, wannan na cikin abin da suna ɗan bashi kulawa ko yaya yake, ba kamar irin wannan wanda lalacewarsa ta kai ga ƙarshe ba.
Suna ba shi kula.
Da haka kiran mm,
Abu ɗaya da na manta ban faɗa ba. Lokacin da akawun kotun ya je kai takardar ƙarar, aka kai masu nan inda suka tsare shi. Da aka kai musu sai suka ce a sai dai a kai headquarters. Da aka gama kotu ta ba da judgment komai da komai, na ce musu a to tunda wannan judgment ne zan ƙara ba ku, don mun yi da shi duk kaiwa Abujan da ake sai an ba da 10,000.
mm,
Za su kai ka can headquarters kuma suna da rauni a halin da suke ciki. To haka za mu ba su 10,000. Mutanen nan sun kawo ₦40,000 ne kacal na kuɗin kaiwa a mota da ake yi. In za a kai sun ce musu to kun ga ku yi haƙuri ku ba da kuɗin kaiwa. Sai za a kai 10,000. To da za a ƙara kaiwa sai na ce to ya biya kuma nan in gurin camp ɗin NYSC ɗin da sojoji suke nan ma ya kai masu.
mm.
Ya faɗa min kamar yadda ya faɗa min, ya ce min ya ba wa commanding officer gurin. Kuma ya karɓa ya karanta sai ya ce wai shi ba zai karɓa ba. Sai da ya karanta ya ga duka umarnin da kotu ta bayar ya ce ba zai karɓa ba.
Yanzu har ta kai ga soja a Najeriya zai ce ma kotu High Court ya ce ba zan yi ba.
Kuma ba wanda zai
Kuma ba abin da zai faru. To ka gaya min yadda aminci da zaman lafiyar mu zai tabbata. Haka akwai buƙatar gaskiya hukuma ta lura da waɗannan abubuwa.
To a gaskiya muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Kaduna, musamman mai girma Malam Nasiru El-Rufa'i, a abin da ya rage masa a jihar Kaduna. Al'ummar jihar Kaduna sun shaide shi da daga cikin sifar da yake da ita shugaba, akwai cikin shi shugaba yana da Wallahi ko maƙiyan Malam Nasiru suna mara shaida akan haka, wanda da zaran abu ya faru wanda ya kamata ya ɗauki mataki a kai.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Malam Nasiru, jihar Kaduna jihar ka ce ko da ka tafi, la'akari da wanda yake zai biyo baya a matsayin gwamna, saboda na san cewa abin da ya shafe shi ya shafe ka, abin da ya shafe ka ya shafe shi, ba za ka so a ce an samu matsala ba.
Ya shafi
To muna ganin ire-iren waɗannan matsalolin, wannan maganar da kake faɗa a wasu mutum da ya faɗi da farko yake cewa da a nan Kafancan shi ne shi. Wallahi na tarar da irin waɗannan kisa don wasu kasuwannin har sai da ta kai ga Fulani sun fara kan wa kansu mataki. In dai jami'in tsaro ya zo kasuwa da sunan neman wani kuɗi, to kawai shi kai ne faru ka san me zai faru ba kai kanka. To kaga daga lokacin da ya zamanto su jami'an tsaro a babu amincin da su kashe wani.
Kaga dan Allah ina aminci a nan?
Wannan fa ina faɗa maka fa, yanzu haka waɗanda na je na tarar da kes ɗinsu, na karɓo lambobin wasu in baka manta ba. Suna ba wai su kuma labari aka ba su ba, a'a.
Su abin ya faru da su.
Da su ya faru da su, an kama wani shi ma akan hanya, daga nan an nemi kuɗi, eh, a mashin, daga nan an nemi kuɗi, daga nan an zo an yaye gidan gaba ɗaya. So tsakani da Allah, kamar yadda aka sani ƙabilar Fulani ƙabila ce da take da yawa a Najeriya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
A Kafancan ne na je, ban taɓa sanin ba cewa ashe akwai kalar Fulani da ba ma sa yawo, ba sa kiwo.
Tattare
Eh, manoma ne, zaune guri ɗaya suke, kuma in ka kalar su haka.
Haka Fulani.
Eh, a'a, kalar Hausawa ne, yanayinsu, zubin halittar da Allah ya musu ba su kama da Fulani ba.
Okay. Allah sai.
Kuma da muka yi magana, hakimin gurin ya yi muƙamin, ya kai soja, ya kai matsayin kaftin ne ko ya yi ritaya, shi ne hakimin gurin.
Hmm.
So ya faɗi cewa tarihinsa suna zaune a gurin tun kafin zuwan Turawa, domin sama da shekara 500 suna zaune a Gongola.
Fulani akwai su a nan gurin ƙwarai.
So irin wannan al'ummar da take da yawa a ƙasar nan, dole kawai sai dai yaya za a yi.
Duk akwai su a nan gurin.
Kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa da bakinsa cewa ba yadda za a yi a duniya ba a taɓa ma wata ƙabila wannan hukuncin ba. A ce don wani ya laifi a hukunta ta farkon ta har ƙarshen ta ce an kashe su.
Duka.
To muna kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, bisa ga kyakkyawan zato da mutane suke maka wajen ɗaukar mataki. Wannan abun akwai ma'aikatar shari'a a Kaduna, ya kamata a bibiyi wannan abu. Kuma ba su ba, duk wani mutum da yake da kes irin nasu, tsakani da Allah ya kamata a yi musu adalci. Sannan waɗanda suke sojoji ne manya suna jin irin waɗannan, dan ba dole ba ne ya zamanto su manyan suna sane da abin da yake faruwa.
Mutum sun sani ba, tana yiwuwa.
Daga ƙasa ne suke sanin wannan abu. Kuma wallahi ina rantsewa da tsarkin dokin sarkin da ya ɗaga sama babu mai shi. Irin wannan zaluncin ba yadda za a yi Allah ya ara maka dama kana gwamna ka yi ta alhaki bai bi ka ba.
Sai
Wallahi tallahi sai ya bi ka. Wallahi tallahi sai ya bi ka. Da haka muna kira zuwa ga hukumomi, irin wannan abun shine abin da aka assasa gurare da yawa daga baya zai gallabi ƙasar nan, ya hana su zaman lafiya. Saboda duk lokacin da kake turo mutum yake matsawa, kana turo shi yana matsawa sai ka kai shi bango. To daga ƙarshe fa dole zai nemi taimakon Allah in ya jingina da bango ya yunƙuro.
Kawai zai gani. Ko ya mutu ko ya tuba kawai.
To kaga kuma in ya riga ya yunƙuro sai yadda hali. Wannan gaskiyar magana ni na je na tarar da wannan kes ɗin. To daga ƙarshe kai yanzu wannan shine kiran da muka yi, kuma ya kamata a ci gaba da bin kes ɗin nan. Bai kamata ba a ce ita hukumar soja doka ta kafa ta, sannan ita kuma ba ta bin doka.
Amma kuma ita ba za ta bi doka.
Dukkan abin da ya shafi harkar security an sani cewa in investigation ne da inquiry, to haƙƙi ne na 'yan sanda.
Na 'yan sanda.
Kaga da aka kai masa shi, sai su ɗauke shi su miƙa shi hannun 'yan sanda su investigation, su kuma haƙƙinsu shine su gabatar da shi ga kotu bisa ga dalilansu cewa ya yi laifi, ga dalilan laifin.
'Yan sanda. Gabatar da shi ga kotu.
Wannan ita ce ƙa'ida. So wannan shine kiran mu da muke yi, da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wanda nauyin abin ya rataye a wuyansa za su ji, musamman la'akari daga sabuwar gwamnati tana zuwa, wanda kuma cikin abin da ake so shine Allah ya yi musu jagoranci, abin da ya gagara su Allah ya kawo sauƙin ta hannunsu. To wallahi ba zai yiwu ba ma dama ya zamanto akwai wannan asasin na zaluntar wanda bai ji ba.
Da fatan
Kai ba goyon bayan laifi kake yi ba. Allah tun da ya ce Annabi wala takun lil kha'inina khasima, kai kuma in ya tabbata yayi laifin kai ka shi shine kira.
ake shi ne
Saboda haka muna kira zuwa ga sojoji, hukumar soja, musamman tun daga mataki na jihar Kaduna, idan ba su san abin da ke faruwa ba su san cewa ga a matsalolin da ke faruwa.
kuma shi ne abin da kotu buƙata.
A Malam Adam, kamar yadda na faɗa, malami ne na addinin Musulunci, yana da majalisi na karantarwa, sannan yana gabatar da tafsiri a watan Ramadana. Kuma yadda na faɗa muku, wannan littafin da ake kallo mai feji kusan 400 ko 400 da 'yan kai, shi ya rubuta shi. Sannan yana da littattafai da dama da ya rubuta wanda ba su shiga hannun mutane ba ne. To ba wai common lauya ba ne da ma'anan kawai ka ɗauka cewa lauyancin kawai yake, a'a, yana da alaƙa da addini ta fuskar karatu. To ko ba rigar lauya ya cancanci mutuntawa da rigar addini, ballantana kuma gashi ya haɗa abubuwan guda biyu, lauya ne sannan kuma malami ne na ainihin wato addinin Musulunci. A la'akari da lokaci, kafin mu je ƙarshe, kamar akwai wani misali da kake so ka bayar da
Abubuwan suna da yawa shi.
cewa akwai wasu.
Eh, wancan abin da yasa ban so in faɗe shi gaba ɗaya ba saboda kotu bata riga ta ne, duk abin da yake gaban kotu za a jira sai ta yi hukunci. Hukuncin kotun ne zai faɗi.
Na gane.
Cikin tarbiyya da ladabin da ake wa lauya shi ne ba zai magana akan abin da ba kotu bata riga ta yanke hukunci ba.
Na gane.
Amma irin wannan kwamacalar tana nan da yawa. In wani ɗan uwana abokin aiki na zai zo shi ma na lura su tara suna ɗauka ba abin da zai faru kenan.
Alaikum.
Dan lokacin da kotu ta ba da oda na fito da murna ta, ina ce musu to alhamdulillah kotu ta ba da oda za a sake shi. Wallahi Fulatani na haka ya kalle ni ya ce min to Allah ya sa su sake su. Nace ai dole ma su sake su, saboda ni abin da na aminta da shi tun da dai ai high court ce ta ba da umarni dole za a bi. Ba a appeal ba. Gashi har lokacin appeal din ma ya wuce. Ba su da dama, kwana 30 ne suke da damar su appeal akan wannan hukuncin da kotu ta bayar idan ma sun yanke wannan hukunci. Kamar haka suka faɗa min, yanda suka ce min wanda suka bubbugai suka tafi da shi ba su da kayan soja. To a sani ko sojoji ne a kayan gida ko wasu ne suka kama suka danka shi a hannun soja. Kuma lokacin da shi aka kawo kotun ya je kai mata takardar ya ce eh yana nan amma shi ba zai iya sake shi ba sai an ba shi directive daga Abuja. To dan Allah wannan wani irin abu ne? Dokar nan ita ta kafa hukumar soja. Dokar nan ita ta kafa abun nan, kuma yarjejeniyar mutane ne gaba ɗaya cewa ga yanda za mu rayu ƙasar nan da hukuncin kaza mun yarda a yi a ƙarƙashin constitution ɗin nan, saboda preamble ɗin constitution ɗin abin da ya faɗa kenan, mu jama'ar Najeriya mun amince mu zauna tare mu yi kaza ƙarƙashin dokokin da ke tafi. Da sojan duk girman mukaminsa da kuma wanda yake farar hula duk jahilcinsa da rashin sanin komai, dokar nan ita ta ce ga yanda za a yi. Idan mutum ya amfani da wani ƙarfin mukaminsa ya masa ba daidai ba, to na farko dai ya sani yarjejeniya aka yi ga yanda za a yi. Kuma musulmi ne shi ya sani almuslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halalan. Duk musulmi suna kan sharaɗin su, sai dai idan sharaɗin da ya halatta haram ko ya halatta haram ko ya haramta halal. Kuma mutanen nan sun bi tsarin da doka ta ce su bi, wanda aka yi mai kaza to ya tafi gaban kotu kamar yadda sashi na 41 ya faɗa na constitution ɗin cewa ya tafi kotu, ko dai ya tafi high court ko federal high court ko state high court ya kai kokensa akan wannan abu. Kuma ya bi duk tsarin da ya kamata ya bi, har kuma kotu ta bashi hukunci.
Amma wani ya kangare ya ce ba zai ba. Kaga yana nuna a ƙasar akwai wanda ya fi ƙarfin doka kenan. To kuma daga zaran an fara cewa wani ya fi ƙarfin doka, to mutane su ma za su fara nemo dokokin nasu na kuma wanda babu wata ƙasa da za ta yi haka kuma ɗan ƙasan ya ji daɗi. Muna jin zafin wannan abin saboda ƙasar mu ce. Muna fatan ma ƙasar mu zaman lafiya, muna fatan mata alheri. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, doka ta ba mu ma iya tafiya ba way of ex parte, mu nemi kotu ta ba da umarnin ma a sake shi tukuna kafin ma a ji ƙarar. Amma ba mu yi wannan ba saboda muna so ne, kamar yadda malam ya faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala takunu kha'inina khasima. Zai zama kana kare wanda ya ha'inci. To don haka inda gaske ne suna tuhumarsa da wani laifi da suna da dalili, to su kawo shi gaban kotun su faɗa mana. Ba su zo ba sun amsa wannan ƙarar da aka yi. Kotu kuma ta ba da oda, ba su zo sun kawo uzurinsu ba, ba su yi appeal ba, ba kuma su saurari kotu ba. Kaga akwai raina kotu, akwai raina dokar ƙasa, akwai kuma jawo ma ƙasa abubuwan da ba su dace ba. Da haka dai ya kamata duk wanda abin ya shafa, dan Allah su lura da haƙƙin masu rauni a ƙasar, domin haƙƙin su ne a wuyansu, kuma su suke zaɓar su, kuma sun zaɓe su ne domin su yi masu waɗannan. Allah ya sa mu dace.
So a gaskiya jama'a, na san wanda ba su kiyaye da Sheikh Malam Adam Almandawi ba, yanzu mun ɗauki awa 1 da misalin minti muna tattaunawa. Wata rana kuma insha Allah za mu zo da malam, za mu tattauna wata matsala ce.
Alƙalai ake faɗa, alƙalan ma ba na kusa ba, daga High Court zuwa sama.
Ai fata ne na gari.
Ya sa mu dace.
Fata na gari muke, Allah ya saka. Ai ka san Bahaushe yana yin haka ko? To ana yin haka ko? Abinda baka kai ba sai a faɗa maka da fatan Allah ya
sa ka bar masa ya
To ka gani, to haka muke fata. A cikin maganganun da ka yi, ka faɗi cewa cikin abin da ya shafi lamarin kotu akwai abin yabawa da kuma shawara, sannan akwai abin suka. Wanne ne na suka?
Yauwa, abin sukan shi ne misali wani lokaci za ka iya shigar da ƙara kana son a kai takardar guri kaza, wani lokaci sai ka samu takardar ba za ta kai ga hannu. Yau ba zan iya cewa wannan laifi kai tsaye laifin kotu ba ne. Wani lokaci a kawun kotun ne za ta biya, amma wani yana da sakaci ya kai ma takardar inda ya kamata ta kai sai ya ƙi kaiwa. Akwai wanda na yin wannan, za ka iya cewa to ta wannan fuskar. To abin sukar shi ne misali yadda aikin ya yi yawan da tafiyar ƙarar ba ta tafiya yadda ya kamata.
Kenan a taƙaice ma'aikatar na shari'a ko kotu, abinda alƙalai da kotuna suke fama da shi ya yi yawan da aikin yana
Yana tafiyar wahai-wahai.
Ko tafiyar kunkuru.
Saboda za ka iya samu, na yi filing ɗin case, akwai case ɗin da na kai gaban High Court tun a cikin 2011, 2021. A lokacin da muka kai, mun shigar da case ɗin ne a February, amma case number mu shine na 525. Case ɗinmu ne na 525. Kaga case ɗin yadda ka lura yadda yawan yake.
Kuma in yana rabuwa takardun suna
Muƙaddara ma a raba shi a kotu 50. In ka kasa 500 gida 50, wajen cases kusan nawa za su samu? Suna da yawa, ko ba haka ba? To sannan kuma abin da ni kaɗai na rubuta na takardar ƙarar da na kai, na rubuta abu da exhibit ɗin da na kawo da takardun da na kawo ya kai wajen falle 43. To masu amsa ma suka za su rubuto nasu. Kuma idan ba mutum ɗaya ba ne wanda ake ƙarar, misali ka yi ƙarar ɗan sanda, kwamishinan 'yan sanda da DPO da kuma ƙila wani mutum da shi ya je kai ma 'yan sandan ƙara ba bisa ƙa'ida ba, amma shi za ka yi ƙara. To za a amsa guda biyu. Na 'yan sandan za su iya haɗa tasu a guri ɗaya, na wancan mutumin daban shi ma zai kawo tashi daban. To kuma alƙali duka sai ya karanta waɗannan duka. Akwai abin da ake ce masa review, sai ya bi kuma duka maganganun su. Wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wane ya ba shi amsa da kaza da kaza. Wane ma ya ba da amsa da kaza da kaza. A gurin amsar wane bai kawo amsar kaza, bai kawo amsar kaza ba. Sannan sai ya zo ya faɗi matsayarsa da hukuncin da ya bayar. Duk wannan mutum ɗaya zai yi, kuma ba da mashin suke rubutu ba, da hannu. Shi yasa da ka gani wasu daga cikin wasu muna ce masu ma mama da waye da sauransu, akwai wanda za ka ga ba su da ma lafiya. Ba wai misali rashin lafiyar an ɗauke su aikin da ita ba ne. A aikin ne ya jawo aiki ya yi yawa, ya ja musu wani lokaci ciwon baya, wani lokaci ciwon hannu. Saboda in mutum ya zauna yana rubutu, alƙali na rubutu, duk abin da lauyoyin nan ke faɗa sai ya rubuta shi. Duka sai ya rubuta shi a record. In kama kana lauya kaga kana magana alƙali baya rubuta, to yana faɗa ma cewa shirme fa kake faɗa ba ma ka rubuta. To in dai kana faɗa abin da yake da ma'ana, to zai kwafi, zai rubuta. Ko shaida shi ma sai ya rubuta duka.
A nemo wata na'ura ne za a dinga recording
Eh to in an nemo na'ura, Malam Musa, matsalar wutar lantarki fa.
Da nan ne. Sai recording, in ya koma gida ya rubuta
In ya koma gida lokacin iyalansa ma. Yana da iyalai, yana da yara, ko tana da miji, tana da yara. Tana buƙatar lokacinsu kuma tana buƙatar ta huta. Ta yi awa tun daga ƙarfe, a hukunce lokacin zaman kotu da ƙarfe 9 ne. Kuma da yawan ma alƙalan high court ɗin suna zama ƙarfe 9. Kuma wallahi kana iya samu har ƙarfe 4 suna aiki.
Na yamma.
Wallahi. Akwai wanda ko abinci ba ko sai dai ka ga ruwa. Sun sha ruwa. Yasa in ka ce mun malum kana ce ma high court ce ma a'a, saboda na ga aiki ne mai yawan gaske gurin nan, kar ka ɗauka, kan mutum ya ɗauka cewa wani samun sauƙi ne a wurin. Wallahi wahala suke yi sosai, suna aiki, kuma muna musu godiyar yadda suke aikin su. Kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa yadda suke. Kuma gaskiyar magana high court suna da ƙoƙarin abin da Bahaushe ke cewa ganin ido bai hana su cin kasuwa. Komin girman mutum da ke ake ƙara, ana ja ƙarar gwamnatin jiha ne ko soja ko waye, wallahi za su yi hukunci gargwadon abin da doka ta faɗa. Sai dai kawai wani lokaci an raina su ba za a yi ba. Tunda yanzu soja zaka ce ka tura 'yan sanda ne su kamo shi tunda ya ƙi laifi. Ta ina zai ya ƙi bin doka.
A ina ganin gaskiya ya kamata, bai kamata ba. Ma dama doka ce ta kafa su.
Dole ya kamata su.
Ya kamata a samar da tsarin da in dai sun tattaka dokar, to gaskiya a kira.
Eh, misali yanzu doka an ce ta yi aiki, sai aka tura masu aiki su gaya min da wasu.
A misali ai a cikin a cikin soja ai akwai waɗanda suke hukunta soja.
To shine ai raina doka daga cikin raina doka. MP da military police.
To kaga ai ya kamata a ce an samu irin wannan a ba rashin mutunta doka sun ƙi.
Rashin mutunta doka ba. To kaga ai takardar yawa, to takardar karar kaga ta yi containing din wannan. Kaga ya kamata a ce yanzu shi chief of army staff shi zai ba da directives cewa wa'annan da suka ƙi bin dokar kotu a kama su ko a kawo su court martial. Me yasa za a ce doka ta ce kaza? Saboda na farko dai wannan goga bakin fenti ne ga hukumar soja. Goga mata bakin fenti ne, ko ba haka ba, Malam Musa? Nuna cewa ba sa bin tsari kuma ba su damu da kowa ba, ko ma kowa ma za a yi yanda aka ga dama. Wallahi lokacin da akan wa'annan cases ɗin ƙara akwai masu nuna mun ma suna jin tsoron in daina yi. Ka daina yi ba ni gaskiya wane mutum sun fi mutum biyar wanda sun faɗa mun wannan. Cewa ka daina yi fa, ka daina yi fa, mu fa gaskiya kaza kaza. Mutum biyu lauyoyi ne ƴan uwana. Uku kuma farar hula ne.
Saboda suna ganin a bakin ranka kake aiki.
Eh, sosai wa cewa kai kaffa kai ma su zo su ma haka. To kuma dama kaga akwai tsoron haka ɗin. Cewa tunda misali wanda ya ƙi bin dokar high court, to kai fa da ba high court ba mai ka kyata. Haka dai roƙon mu har wa yau da kuma abin da kamar yadda shi Malam Musa ya faɗa. Gwamnatin jihar Kaduna ta lura da haƙƙin waɗannan marasa ƙarfin da rabon gwamnonin jihohin
Da ragowar gwamnonin jihohi gaskiya, musamman yanzu da ake neman a samu zaman lafiya. Yauwa, kuma na tabbatar da cewa gwamnati ba za ta zauna cikin abin da za ta yi
Kaga na yi hamma ko?
ce an samu zaman lafiya.
zaman lafiya ya samu kada gaskiya.
Ina yini oga, kai ma mitan ka ya ɓaci ko?
Da abin da zai taimaka wajen a samu zaman lafiya.
Wallahi oga duk sun lalace.
Mu dama mun faɗa, mun ce mu muna da
Wallahi sai da na siya wani yau.
tsara a cikin doka.
Samun shi.
Wannan kuma shine ƙa'ida standard
Ya aiki ne oga?
manhajin mu. Tunda Allah ya yi a ƙasar muke rayuwa, to kuma dole ne duk abin da zai bayi zuwa ga mu kawo gudunmawa a samu zaman lafiya, kuma za mu yi.
Okay. Na tuna.
Wannan yana ɗaya daga cikin aiki. To ƴan uwa, wannan dai shine bayani a taƙaice.
Okay. Ni dai da na je cikin gari shine na samu wani na siya.
Saboda haka da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa an ji wannan kira, an ji kuma wannan shi ainihin wato saƙo.
Amma
Kuma wannan abun ya kamata a lura da shi.
a dai yi ta dai da wuta da batir dai.
Wallahi ba mu ce ba a samun ba a an samu Fulani da dama sun banza.
Saboda akwai aikin da zaka gama aunawa in ma baka da wuta sai ka zo ka tada inji.
Wannan ba shi ke nuna cewa kuma a karɓi goro
Ko? Amma in ya zama akwai mai wutan fa.
sannan ba shi su bal ma hasali su kansu suna cutuwa da abu.
Ƙwarai, su suka cuci ma kasancewar tunda su ake kwashe ma shanu.
Dan su wani lokaci su ma ƴan uwan nasu Fulani masu harkar ɓarna ne suke cuta.
A ai oga
Wanda yake bibiyar wannan ya san wannan lamarin. Saboda haka hukumomi da abin ya shafa su duba, Allah kuma ɗaukar mataki.
ko sai ta nuna ma short.
Wannan mu shine gaskiyar magana kiran da za mu yi kan wannan wato lamari.
To ma ai DC power supply yana gwada wannan.
Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya. Daga ƙarshe wane kira kake da shi?
Gaskiya kira na
Ya oga da koyo ake sani ai ko shi mitan in aka yi shi yanzu aka ce 20,000 ne, maybe wataƙila ba kowa zai siya ba, kuma kana siya dole sai an ɗan ƙara ko akwai manual haka ko kuma mutum ya sa kanshi ya koya.
Allah hukuma ta lura da waɗannan matsaloli, musamman waɗannan da ni dai ina da dalilansu gaba ɗaya. Ko da nema aka yi a samu, za mu gabatar wa duk hukumar da take neman wannan kwafi oda da kuma kwafin originating motion ɗin don a ga me ya faru.
Muna cewa mu ba cewa muke ƙasar nan a ciki muke rayuwa, ba cewa muke duk wanda aka kai ƙara aka ce bai ba kawai a sake shi, a bi tsarin da dokar ta Shi yasa ma ba mu taho ta hanyar abin da ake ce masa motion ex parte ba, muka zo da motion on notice.
Amma dai sun ɗan sauwaƙe kaɗan.
Ko record ɗin kotu in aka bi za a ga babu ex parte. Motion on notice kawai muka kawo saboda in ma da gaske yana yin to sojoji su amsa, to kuma ba su amsa ba, kuma ba su ce komai.
Yana da daɗi dai wani ni dai na gaskiya saba da shi.
Kuma dama akwai wannan hukuncin ko alƙa'ida al'amma a gurin lauyoyi da kotuna shine uncontroverted affidavit is deemed admitted. Duk affidavit ɗin da ka kawo na jawabin ƙara da abin da aka yi maka, in dai wani bai musanta ba shi wanda kake ƙara, to an yarda cewa haka ne. Kuma wannan haka ne, a sukutu rida. Sun yarda cewa haka ne abin ya faru don ba su musanta ba har zuwa yau ɗin nan. Wannan shi ne.
To ‘yan uwa masu saurare mabiya wannan makaranta, wallahi muna gode muku, muna muku addu'a da wanda ya yi muwafaƙa da mu a cikin kowane abu da wanda ya khalafa mana, muna maka addu'a. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya tsare ku, ya kuma tsare muku imanin ku da kuma ainihin wato mutuncin ku. Shi kuma Malum, wato ɗan uwa Malam Adam Almandawi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yadda aka sami aikin nan wanda suke masu kishin addinin musulunci da kuma ƴan uwansu masu rauni waɗanda aka cuta da kuma ƙoƙarin da ake musu haƙƙinsu, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da ainihin wato. Haka ƴan uwa muna godiya a daidai wannan lokacin, sai mun haɗu da ku a majalisinmu na tsakanin magariba.